Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 56. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ce muku. A hankali ta zare novels ɗin da ke a hannunsa. Fuska ya mutsa tare da ɗago idanuwansa ya sauke su a kanta. Inda muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Zama ta tamkar za ta yi kuka tana kallon littafin. Sai kuma ta sake kallonsa idanunta cike da hawaye. Bestie, wai me ke damun ka kwana biyun nan ne sosai ka canza min? Musamman tsakanin nan ka ɗauki hankalinka a kaina ka mai da karatun novels. Ba ka son mu zauna muna firan mu kaɗai. Ko assignment za ka yi sai dai ka ce sai a gaban Ummu ko Mami. Kana yin abu kamar ma ba ka son ganina. Maimakon amsa mata sai kawai ya lamshe idanuwan nan nasa masu haske sosai, kana ya sake buɗewa a kanta. Tsawon lokaci kafin ya motsa labbansa kaɗan ya furta cewa babu komai, yanayi ne kawai. Yanayi? Kansa ya jinjina mata kawai. Kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa. Fuska ta ɗan shagwaɓe tare da faɗin, "Bestie, akwai fa matsala fa." Cikin ɗan tsire ta da idanuwansa kana ya ce mata, "Ta me?" Saka shagwaɓe fuska ta yi ƙasa-ƙasa kamar mai jin tsoro a jita ta ce masa, "Na daina ganin jinin. Kuma Allah kunyar faɗa ma Ummu nake yi, ina son zuwa wajen Didi. Ina tsoron Babu ya kama ni." "Oh, ni ne ba kya jin kunya?" Ya faɗa yana tsatsare ta da idanuwa. Sai ta waro idanuwanta waje sosai sannan ta ce masa, "Kai bestie, kai kuma zan ji kunya? Kai fa bestie na ne, ni dai dan Allah ka gaya min yaya zan gane ya ɗauke ɗin. Kenan in je in wanka ne? Kuma ai irin wankan da ake koya mana a Islamiyya zan yi ko?" Idanuwansa kawai ya rintse yana datse leɓɓansa da ƙarfi da haƙori. Me yasa yarinyar nan ba za ta gane ba ne wai? Taɓashin da ta yasa shi dawowa hayyacinsa, ta sake maraice fuska. Sai kawai ya samu kanta da bata amsa. "Na ji, zan faɗa miki, amma lokaci yayi da zaki fara fahimta." "Fahimta? Me zan fahimta?" ta tambaye shi. Babu komai." Ya faɗa yana miƙewa, tashi ta ita ma ta bi shi. Amma sai ya nuna mata ta koma ta zauna. Zaman ta shi kuma ya fice a garden ɗin, babu jimawa ya dawo da takarda ya bata, kana ya ce, "Tashi ki je, na rubuta miki komai." Babu musu ta karɓa ta miƙe, hannu ya miƙa mata. Idonsa akan novels ɗinsa da ke hannunta. Sai ta tura baki gaba sannan ta miƙa masa ta wuce. Kwana 2 da haka zazzaɓi mai zafi ya kwantar da Ajuwat. Zazzaɓin da ya sanya har sai da ya kwanta a asibiti. Kwanansa 5 aka sallame sa. Ana sallamarsa kamar jira ita ma Manal ta fara nata ciwon. Ta sha jiki sosai kafin Allah ya bata lafiya. Zancen da Fauzan ya ma Ummu ita ma ta samu Abba da shi. Shi Abba ba mutum ba ne mai son takura ma yaransa ba. Sannan yakan nutsu akan abu idan sun zo masa da shi, ya dubi halaccinsa da haramcinsa a wajen Ubangiji. Sosai ya nazari akan batun ya kuma nemi shawarar Baba Sardauna. 100% Baba Sardauna ya ba da goyon baya shi ma akan haka. Da haka su Abba suka shirya izuwa Kiru, sun je kuwa. Alhamdulillahi, Baba Haruna ya ba su auren Shahida da Amal. Basu baro ba kuma sai da suka ba da komai har sadaki, kuma aka tsaida ranar aure. Kasancewar Babu ya zama abin da ya zama. Hakan ya sa sai da suka dawo Abba ya sanar da shi daga shi har Gwaggo. Wannan lamari ya matuƙar ƙona zuciyar Gwaggo, don ita fa dukkan wani jin daɗin duniya ba ta son ganin Ammi a cikinsa. A ɓangaren Mami kan komai bata ce ba sai ma addu'a da ta da sanya albarka kawai. Haka ‘yan uwanta ma albarka suka sanya, babban yaya ya koma makaranta. Haka Ajwad da Manal ma. Yayin da aka yi ma Fauzan nasa shirin yin sabuwar jarabawar shi da Amal. Haka aka shanye watanni kusan 5. Su Amal sun kammala exam ɗinsu. Aka bikin saukar karatun Manal da Ajwad tare da walimar da ta ƙayatar. A wajen wannan walima ne Baba Sardauna ya ɗarsa nasa burin akan auren Manal da Ajwad. Sai kuma bayan kwana 2 da yin walimar ya zo har gida, abin da bai cika yi ba. Kana ya zaunar da Ummu da Abba da Mami. Bai ɓoye musu komai ba akan batun da ya zo da shi na son haɗa auren Ajwad ɗin da Manal tare da ‘yan uwansu. Ya kuma kawo musu hujjoji masu ƙarfi akan abin da ya hango game da shaƙuwar yaran.
Dan gara ya kasance akwai igiyar aure a tsakaninsu gudun sharrin shaiɗan saboda kusancinsu ya yi yawa. Gashi kuma suna a wata gaɓa mai ban tsoro akan dukkan wani yaro da ke a wannan shekarun. Musamman ma shi Ajuwar da babban yaya ya same shi ya warware masa komai akan halin da autan yake ciki. Wato tun kafin shi babban yayan ya koma Saudiya. Shi yasa ya saka ido shi ma ya fahimci komai ya kuma tabbatar. Su duka ukun babu wanda ya musu ko ya jayayya akan abin da Baba Sardauna ya zo da shi. Sun kuma gamsu da cewarsa akan a shiru da batun kada a sanar ma Ajwad da Manal ɗin. Su kuma bar shi da Babu shi zai yi magana da shi. Haka kuwa aka yi, Baba Sardauna ya kira Babu har gidansa suka yi magana ta fahimta. Ya kuma gamsu shi ma ya ba da goyon baya. Bayan haka Baba Sardauna ya kiran Baba Haruna shi ma a waya suka tattauna, shi ma kuma 100% ya gamsu. Daga haka aka fara shirin bikin 'yan gata su shida. A ɓangaren Babu kuwa babu wani ƙwaƙƙwaran shiri. Don Gwaggo da amaryarsa sun gama zuge shi tsaf ta bayan fage. Dama dai a bayaniyar shirya ma yaran nasa biyu gida da kanshi. Shi kuwa Ajwad dama sai sun kammala sakandare za a yi bikin. Ummu kuwa dukkan wani abu da uwa ya kamata ta yi ta ɗauki damar yin komai. Duk da haka Ammi ta same ta da abin da ke a hannunta ta kuma nemi shawararta akan tunkarar Babu da gadonta da iyayenta suka bari. Ummu ta bata goyon baya ba don za ta amshi kuɗin a hidimar yaran ba. A'a, sai don abin da take shirya ma zuciyarta. Tana shiri akan in har aka kammala bikin yaran to lallai za a yi mai yiwuwa dole Babu ya saki Ammi. Dan ta gaji da ganinta cikin wannan zaman kuncin da zaluncin. Ita ba kwanciya da miji ba, ita ba 'yancin aure ba. Duk ta lalace ta rame ta fita a hayyacinta. Kamar ba Ammi 'yar gwayu 'yar ƙwalisa ba. Sarkin tsafta da gyaran jiki, to fa dole ne fa su ma su taya ta amshin haƙƙinta a wajen Babu tun yanzu. Babu wasa kuwa Ammi ta tunkari Babu da batun ƙadarorinta da komai na iyayenta da suka bar mata. Akan tana son yin hidimar biki. Abin da ya tada ma Babu hankali kenan. Don kuwa ya salwantar da kaso 2 cikin ukun wannan dukiya. Su ma kuma dangi sun ci. Shi ma kanshi kaso ɗayan da ya rage yana ma ƙila waƙala ne kawai. Ƙin cewa Ammi komai yayi a lokacin face kalmar na ji. Kana yi gaba abinsa. Bata damu ba, ba kuma ta kawo komai a ranta ba tunda rayuwar da ya ɗaukar ma kansa kenan a yanzu. Matakin farko na shirin biki shine shirya zuwa Dubai da Ummu ta yi tare da Umma, wato matar Baba Sardauna da Gwaggo Khadija. Sai dai za su fara zuwa su yi umara ita da Ajwad da Fauzan da Manal. Amal da Shahida kuma za a fara musu gyaran jiki. Don ita Manal ba za ta tare ba sai sun kammala sakandare. Sun yi wannan tafiya Manal na cikin ɗimbin farin ciki. Don wannan shine karanta na farko na hawa jirgin sama. Fauzan ko ya sa ta a gaba da dariya da tsokana ita koko a jikinta. Sai mutumin nata ma da ta dama da surutu wato Ajwad. Yana ɗan biye mata sama-sama ba tare da ta san dalilin komawarsa hakan a gare ta ba yanzu. Sun yi umara alhamdulillahi inda suka sake samun kwanaki 12 kafin su nufi Dubai. Suka haɗu da Umma da Gwaggo Khadija da suka taho daga Najeriya su ma. Dukkanin abin da ya kamata an shirya shi suka tura kaya Najeriya. A wannan lokacin ne Ajwad ya ba da aka yi agogon da Manal ta zana. Aka ba wa babban aminin Baba Sardauna da ke kamfanin Dubai a nan ɗin. Kusan komai a gaban Ajwad aka yi sa. Wannan shi ne ya zama dalilin farko na fara jin sha'awarsa akan haka. Duk da yana da nashi burin. Sun dawo Najeriya suka iske Sahiba a gidan wai ta zo hutu. Babu wanda ya magana balle kawo wani abu a cikin ransa game da hakan. Tunda dama tana ɗan zuwa jefi-jefi. Sahiba ɗiya ce ga ƙanwar Mami. Bayan dawowarsu da kwana 2 babban yaya ya iso shi ma. Shirin biki fa yakan kama don ta ko'ina babu wasa. Sai dai Ammi da Babu suna tsaka da tafka rigima. Saboda wasa da hankali da yake mata akan batun haƙƙinta. Wato dukiyarta da iyayen da suka bar mata. Ummu ce ta toshe ta akan ta bar batun har Allah isa Baba Haruna ya zo wajen bikin. Ko mai za a yi sai a yi kawai. Da wannan ta taushe ta akan al'amarin. A ranar aka yi kamu normal kamu ne da irin namu na mutanen da.
Kawai aka fesa ma Amal da Shahida, sai ƙawayensu da ke ta ƙunshi. A ranar gayyar mutanen Giru suka iso. Haka can gidansu Ummu mutanen Yola sun iso. Sai wanda kenan a cikin Kano ta ɓangaren Ummu da ta ɓangaren Mami. Dama 'yan Paris kwanansu 3 kenan. Ko da yake Mamma ce kawai ta zo saboda yara na karatu. Hatta Rafiq auta ba a zo da shi ba. Washe gari aka shirya walima a nan cikin gidan su Ummu ta iya mata. Ummu ce ta ɗauki nauyin malaman da za su zo su yi musu lakca da abincin da za a ci. Wannan rana ita ce tushen komai na wargajewar alaƙar waɗannan ahali guda biyu. Ranar da zukata suka rarrabe cike da ƙuna da girgizuwa. Ranar da komai ya lalace. Zanen ƙaddarar da ya ƙulla su a waje guda shekara aru-aru. Jarabawar ƙaddarar ta sake datse shi da almakashi mai matuƙar kaifi. Datsewa irin ta kaf ɗaya da har yanzu an rasa mai sake kamawa ya ƙulla shi. Masu shirya waje sun kammala wajen wajen ƙarfe 2 na rana. A daidai lokacin ne Manal na daga can ƙarshen gaidin ɗin zaune a saman lilo ita kaɗai. Tunda ta tashi ba ta jin daɗi yau, haka kawai kuma sai take son kaɗai ce. Kwana kusan 4 kenan tana a can gidansu. Yanzu ma hayaniyar ƙawayen su Manal ce ta ishe ta dan tana ɗakin su kwance, hakan yasa ta fito ta dawo nan gidan su Ajwad. Kawai ta shigo cikin gidan ma hayaniyar ta yi yawa. Sai kawai ta nufi ɗakin su Ajwad. Cike ta same shi da abokan su Fawaz, sai dai babu bestin nata. Gaishe su kawai ta yi ta ɗauko wayar Ajwad da ke caji a gefen gadon nasa ta fito. A hanyar fita falon suka ci karo da wata 'yar budurwar yarinya kanta ɗauke da botikin zoɓo, cike da gororin zoɓo da kunun aya. Sosai Manal na son zoɓo a rayuwarta. Da haka ta tsaida ita tana tambayar ta. Yarinyar ce ta bata amsa da cewar mamansu ce ta ce ta kawo ma Ummu a ƙara a baiwa baƙi. Sai kuma yarinyar again ta nuna mata na hannunta ta ce, "Wannan kuma zan ba ma yayana." Manal ta san yayan nata abokin Fauzan ne sosai. Dan bai da wani aboki a unguwar sai shi. Su ma dai maƙwabtansu ne. Sai kawai ta amshi na ledar ta ɗauki guda ɗaya. Daga haka ta fice, ita kuma yarinyar ta cikin gidan tana tura bakin haushin ɗaukar ma yayanta da Manal ta yi. Babu kuma damar magana, ta san za ta iya dukanta. Dan yaran unguwar nan kusan duk tsoron Manal suke saboda fitinarta. Manyan ma in dai kace za ka shiga sabgarta ka sha rashin kunya kuwa. Can gaidin ta nufa sai ta gama kalle gyaran da aka yi sannan ta wuce can ƙarshe ta zauna a saman lilo. Kana ta buɗe zoɓon ta fara sha tana game a wayar Ajuwar ɗin. Ta fi minti 5 da zama sai gashi. Sai da ya kai zaune kusa da ita sannan ta ɗago, duk da ta ji ƙamshin turaren da suke amfani da shi tun da ya shigo wajen. Hararsa ta yi, shi ma ya rama, don faɗa suka yi kwana 2 kenan, shi ya sa ma ta koma gidansu. Ko da ya dama hararar sai ta tura baki gaba. Baki ya taɓe da karɓar zoɓon hannun nata, shi ma ya hausha. Haka suka dinga shan wannan zoɓo babu mai ma ɗan uwansa magana har suka kammala. A lokacin ne ya fito da wani kyakkyawan box ya miƙa mata. Kallon box ɗin ta sai ta kalle sa. Ta kai hannu za ta amsa ya janye tare da faɗin, "O, na manta haushi na fa kike ji fa." "To ba na huce ba," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Kin tabbata kin huce?" Da sauri ta ɗaga masa kai alamar e. Sai ya sakar mata murmushi ya miƙa mata box ɗin. Wayarsa ta ɗaura masa a saman jikinsa ta hau kiciniyar buɗewa. Wani irin zaro ido ta kana ta ce, "Wow bestie, amma agogon nan ya haɗu wallahi." Murmushi ya saki mai sanyi, kyawawan fararen idanuwansa na kallonta da wani irin yanayi mai zafi. Cikin ƙanƙanuwar muryarsa da ta ƙara ƙanƙancewa a yanzu ya ce mata, "Bestie, ai duk kyawunsa kin fi sa kyau. Sannan ke fa kika zana shi da hannunki shekaru 6 kenan." Ita ma cikin sanyi ta ce masa, "Ni kuma bestie?" "Eh, yes, ke fa." Ya ba ta amsa ya zaro wani notebook a aljihunsa ya miƙa mata. Amsa ta tana kallon zanen agogon da tabbas ta tuna ita ce nan ta zana shi. Sai kawai ta ji hawaye suna cika mata idanuwa. Dan zanen agogon ba shi da maraba da wanda ya bata ɗin. Cikin rawar murya ta ce masa, "Bestie, bestin bestie." Ya faɗa cikin wani irin shauƙi da shi ma kanshi bai san me yake yi ba. Ga idanuwansa na mata wani irin kallo mai zafi. Sun kuma ƙanƙance sun kaɗa kamar ba shi ba.
Ita ma kanta kallon nasa take yi tsakiyar ido da wani irin yanayi da ke cizon zuciyarta. Fin mintuna 2 suna kallon juna kafin kiran waya ya katse su. Wayar ta kalla cike da kasala. Ganin babban yaya ya saka shi ɗagawa murya a sarƙe. Bata san me babban yayan ya gaya masa ba. Ya dai miƙe a raunana yana kallonta da miƙa mata wayar. Ina zuwa, ki jira ni a nan. Kanta kawai ta iya ɗaga masa, sai bayan ya wuce ne ta iya sauke numfashi. Sai kuma cikin ta yi wani irin murɗawa. Fuska ta yamutsa da sakin ‘yar ƙara tana dafe sa da hannu bibbiyu. Sai kuma jikinta ya kama rawa, ta ma rasa yadda za ta fassara ciwon cikin nata. Ta jima tana matse-matse kafin ya sakar mata. Sauka ta akan lilon ta wuce cikin gida neman Ummu don ta faɗa mata ciwon cikin nata. Sai dai ko da ta shiga ɗakin ta cike yake da baƙi, ita kuma ba ta ciki. Fitowa ta domin neman nata, cikin nata ya sake murɗawa. Da ƙyar ta iya kai kanta ɗakin sa Ajuwar don gara ta nemo shi ya nemo mata Umma ɗin. Cikin ɗakin yanzu kan babu kowa saɓanin ɗazun. Ga cikin ta ya matuƙar ƙullewar da ta fi ta farko. Dole ta durƙushe a gaban gadon Ajuwar ɗin ta dafe cikin nata. Hawaye masu zafi na rigirgen sako mata daga idanuwanta izuwa kumatunta. Tun tana fahimtar halin da take ciki har komai ya fara yi mata nisa. Sama-sama ta ji ƙarar buɗe ƙofa tare da ƙamshin turaren Ajuwat. Kamar muryarsa ta ji yana kiran sunanta a rikice. Sai kuma ta ji ya ɗaga ta gabaki ɗayanta ya maida ita saman gado. Tana ƙoƙarin yi masa magana ta ji ya kwanto mata a jiki ya rungume ta sosai. Duk da a yanayin da take ciki sai da ta ji hankalinta ya tashi. Dan abu ne da kullum ake musu nasiha a kansa. Ummu ta yi, Ammi ta yi, Abba da su babban yaya da su Dide su yi. Jikinta ne ya kama rawa jin yana ƙoƙarin cire mata kaya. Ga leɓɓansa na ƙoƙarin sauka a kan nata. Ƙoƙarin tura shi take amma ba ta da wani ƙarfi. Sai ma kama hannunta da ya duk biyun ya murɗe da ƙarfin da har sai da ta ji zafinsa. Har cikin ƙwaƙwalwar kanta da tsakiyar zuciyarta. Ya kuma danne mata baki ta yadda ta kasa yin ihun da ta yi niyya.
Kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali take da baƙar kishiya take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki.
Ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.